Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 29. Har mijin Nafisa da danginsa sun ƙaraso. Mahaifiyarsa ita ta yi wa bebin wanka tare da yi mata sutura, shi kuma Ƙasim mijin Nafisa sai lallashinta yake yana ba ta haƙuri akan insha Allah za su samu wani nan kusa. Kamun Magrib har sun kai gawan makwancinsa sun rufe sun dawo. Sai gidan yayi wani irin tsit, kowa da irin jimamin da yake yi. Yayin da Laure ke wani irin zabura da firgita idan ta kasance ita kaɗai a waje. Dan babu fuskar da take gani sai na Aina'u da Hell of Fulaku suna tsorata ta, gashi kuma babu bakin magana. Sara ta iya fita har side ɗin Hajiya, kallo ɗaya Hajiya ta yi mata gaban ta ya faɗi gani wani irin mahaukacin rama da ta yi. Dan ko ɗazu da safe sun haɗu kamun faruwar komai. Wannan wani irin cuta ce kamar ta iska? Hajiya ta faɗa a zuciyarta. Sara kuwa da bata san halin da Hajiyar ta shiga ba, waro idanu ta yi ganin halittar gaba ɗaya ya canza. Hajiya, haka kika koma? Inna lillahi. Anti Maryam ce ta yi saurin taro ta ganin za ta zube a ƙasa ta zaunar da ita. Rarrafawa ta yi ta ƙarasa wajen Hajiya ta ɗaura kanta akan ƙafafun Hajiya ta hau rera kuka. Hajiya bata iya cewa komai ba sai shafa bayanta da ta shiga tana danne nata hawayen. Oh Allah, abu kamar jifa, daga wanda halittarsa ta canza sai kuma wacce maganar ta ya ɗauke gaba ɗaya, ga kuma mai aman tsutsotsi. Gaskiya wannan abun abun dubawa ne, duk mai bin mu da sharri insha Allahu sai ya koma kansa. Faɗin Nafisa wacce ta ci kuka ta ƙoshi, idanun nan sun yi jazir. Wani wawan kallon gefen idanu Aina'u ta yi wa Nafisa a zuciyarta tana faɗi, ashe ke ma zaki bi ƴarki kenan. Sara kuwa ɗagowa ta yi ta kalli Nafisa tare da faɗin, Nafisa, wace ce kuma maganar ta ya ɗauke? Laure, Nafisa ta bata amsa. Hajiya ta kalli ɗaya daga cikin yaran da ke ɗakin ta ce, Namra, kunna rediyon can ki kunna mana karatu, zuciyar kowa ta yi sanyi. Da jin haka wuf Aina'u ta miƙe ta fita daga ɗakin ta baya gudun kada a ganta. Dan yi ta yi kamar za ta shiga toilet ɗin da ke falon. Anti Maryam kuwa tun da ta miƙe take lura da ita, don haka nan ta ji tana mugun zargin Aina'u. Sam tun ranar farko da ta fara ganin ta bata kwanta mata a rai ba. Da sauri ta zaga ta baya ta tsaya bayan flowers. Sai da ta kalli gefe da gefe sannan ta fiddo hannunta tare da danna tsakiyar tafin hannun. Cikin saƙon 5 sai ga Hel ya fito cikin siffarsa ta tsoro. Gefensa kuma wani gajeren halitta abun tsoro ne mummunan gaske. Shi ya daka mata tsawa tare da faɗin, menene buƙatar ki ta gaba? Nafisa, ita nake so ta bi jaririyar ba da jimawa ba. Na ba da jinin ta matsayin ruwan da Hill zai ɗanɗana. Sannan ina so a saka mummunar warin da ya fi wanda Sara ke yi a jikin mijinta, ta yadda za ta riƙa ƙyamatarsa har hakan ya fusata shi ya yi mata wulaƙanci. Dan na san tabbas idan aka yi haka Khalil zai ji haushinta, tunda shi ya jure bai ƙyamace ta ba duk da tsutsotsin da ke fita a jikinta da kuma warin da take yi. Sannan na uku, ina so a ɓatar da kokwanto da shakkun da ke zuciyoyin mata da mijin gidan nan a kaina. Ina nufin SS Abdulhakim da matarsa Maryam. Sannan Barista Muhammad Kabir da LTG Abdallah, ka mantar da su suna da family a Kaduna. Ina so su manta da kowa nasu da ke Kaduna. Ko da wasa kar su waiwayi gida. Abdulhakim ma a yi masa abin da zai jawo a kore sa daga aiki. Don na tsani 'yan sanda musamman na farin kaya. Wannan mummunar halittar ya fashe da dariya tare da faɗin, aiki ya kammala, sai dai jinin ƙanwar mijin yayarki yayi kaɗan. Dole sai kin ƙara da jinin yaro ƙarami kuma namiji. Shiru Aina'u tayi tana tunanin ta inda za ta samu jinin yaro ƙarami. Rabo ɗan wajen Na'ima, faɗin Aina'u a bayyane tana mai sakin murmushi tare da ƙara faɗin, na rage maki wahala Na'ima, a sauka lafiya Rabo. Bat Hell of Fulafu da wannan halittar suka ɓace daga tafin hannunta don sun gama sauraron abin da za su saurara. Tun ambaton sunan Rabo da ta yi na farko, har Hell ya janyo kurwarsa tare da haɗiyewa. Aina'u na juyawa suka ido huɗu da Maryam da ta biyo baya, har fitsarin tsoro ya gama wanke jikinta. Gaba ɗaya jikinta sai karkarwa yake yi. Aina'u ko wani murmushi ta saki ba tare da ko ɗar ba. Don Anti Maryam ɗin ta ji komai da take tattaunawa da shi. Zagaye Aina'u ta shiga yi tana faɗin makanta, kurmanta, rashin magana, mutuwar ɓarin jiki, mutuwar gangan jiki gaba ɗaya.
Ƙona ki da ranki, wanne kika zaɓa? Anty Maryam ta fashe da kuka tana faɗin, dan girman Allah Aina'u, kiyi haƙuri, kar ki min ko ɗaya daga cikin abin da kika lissafo. Na zaɓi da na yi shiru da bakina, babu wanda zai ji wannan abin daga ni sai ke. Wani dariya Aina'un ta kwashe da shi da faɗin, kin ga na yi maki kama da wawiya? Ko da yake ni na yi miki zaɓi, shine barin gidan nan. Kuma kin san wani abu? Duk lokacin da bakin ki yayi kuskuren buɗewa ya faɗa wani wannan abin da kika ji, ba za ki iya faɗin komai ba, kuma daga ranar ba za ki kuma magana ba ko ji ba har mutuwarki. Wuce ki fara haɗa kayanki kamin takardar sakin ki ya biyo ki. Ta ƙarasa maganar a tsawace tana mai nuna mata hanya. Da sauri Anty Maryam ta riƙo ƙafafuwanta tare da faɗin, na roƙe ki da girman Allah kar ki raba ni da aurena. Wallahi na yi miki alƙawarin babu mai jin wannan maganar har sai dai idan Allah ne ya ikonsa. Ina son mijina da aurena, don Allah kar ki raba ni da su. Wani mugun tsaki ta ja tare da faɗin, sai ki zaɓa rayuwarki, lafiyar jikinki ko kuma aurenki. Shiru Anty Maryam tayi tana wani irin kukan baƙin ciki. Aina'u ta taɓe baki tare da faɗin, gidan nan na kowa sai ya ji a jikinsa. Na rantse. Da sauri Anty Maryam ta kalle ta jin abin da ta furta tare da faɗin, babu shakka ashe shi yasa babu ɗigon imani a zuciyarki. Insha Allah sai kin girbe abin da kika shuka, azzaluma kafirar banza a cikin zuciyarta. Ki wuce ki je ki soma haɗa kaya, dan yau gidan mai dattin hula da ɗankwali za a kwana. Tana gama faɗin hakan ta wuce ta bar wajen tana waƙar zumunta. Anty Maryam kuwa kuka ta ringa rusawa tana tunanin makomarta. Ita da babu uwa babu uba, rayuwa take a wahale a wajen dangin ubanta kamin Allah ya kawo mata Abdulhakim har suka yi aure. Idan ka ganta gidansu gaisuwa ta je ko kai musu abun arziki don suna ba wasu masu arzikin ba ne. Talla tayi kala-kala irin su kunun gyaɗa da alale. Da daddare kuma burabusko da miyan taushe, kuka da kuɓewa, har zunɗanta ake yi wai don ta auri ɗan masu kuɗi sai fankama take tana ƙoƙarin manta asalinta. Shikenan wahalata ta dawo sabuwa fil. Masu fatan irin haka ta faru da ni sun samu dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Haka Anty Maryam tayi ta nanatawa har ta isa ɓangaren ta. Cak ta tsaya a falo tana kallon tanƙamemen hoton su su uku, ita da Abdulhakim da kuma ƴarsu Maimun. Can gidan su Lami kuwa Rabo na zaune kusa da ita da roban abinci a hannunsa yana ci. Gaba ɗaya suna tsakar gida suna shan iska, kasancewar garin akwai zafi. Kawai sai suka ga Rabo ya fara wani irin jijjiga idanunsa na sama. Hatta robar abincin da ke hannunsa jijjiga yake, kuma fa baƙi ƙirin ya soma kwaranyowa daga bakinsa. Gaba ɗaya da gudu suka yi kansa suna kiran sunansa. Lami kuwa wani tsalle ta buga tare da fasa ƙara. Yesu ga mu gare ka, mun bar zunubi, duk wani dodo ko maye ko mugun da ke son tafiya da grandson ɗina ka tsine masa. A cikin mu'ujizozinka ka cire shaiɗan ɗin da ke kusa da jikana. Ya Yesu mai ceto. Tana faɗin maganar ne tana wani irin fasa ihu. Da sauri baba da ke ɗaki ya fito, tuni Na'ima da ke riƙe da Rabo tana kuka ta nufi wajen baba ta da miƙa masa shi tana mai ɗaura hannu a kai tana kuka. Baba kuwa yana amsar Rabo ya fahimci rai yayi halinsa saboda yadda jikinsa ya sake. Shimfiɗar da shi akan tabarma tare da miƙar masa da hannu. Sannan ya miƙa hannu ya janyo zanin da ke kan igiya ya lulluɓe sa har kai. Wani irin baya Na'ima ta yi ta tafi lu ta faɗi ƙasa sumamma. Da gudu su Marfu'a suka yi kanta tare da cicciɓanta suka kai ta ɗaki suka shimfiɗe. Lami kuwa sai kururuwa take yi, hakan ya jawo hankalin maƙota suka cika gidan. Baba kuma waya ya ɗaga ya kirawo abokinsa su Baba Sama'ila har aka gama wa Rabo wanka Na'ima bata farfaɗo ba. Sai can har ana tunanin kaisa kawai sai ta farfaɗo. Har ɗaki baba ya shigo ya mata nasiha tare da ce mata ta je ta yi masa addu'a. Da ƙyar ta isa ta zube gwiwowinta a ƙasa tana zaune kusa da gawar. Ka yafe min, ka yafe min shine abin da Na'ima ta yi ta maimaita tana kuka. Ba a kuka gaban gawa Na'ima, haramun ne, faɗin Baba Sama'ila. Hassana ce ta kama hannunta suka fita daga ɗakin don har an kawo makara za a yi masa sallah. Gaba ɗayansu babu mai hijab ko ɗaya.
A wajen maƙota suka ara sannan suka iya fita aka yi sallar da su. Na'ima bata kusa haukacewa ba sai da aka saka Rama cikin mota za a wuce. Sai da aka tura ta cikin gida aka kullo ƙofar saboda yadda take wani irin mahaukacin kukan tashin hankali. Baba kuwa babu abin da yake zuwa bakinsa sai Allah ya sa mutuwar nan ta zama sanadin shiryuwar 'ya'yan nasa. Bayan an dawo daga maƙabartar, Baba ya ta kiran layin Khalil domin ya shaida masa mutuwar, amma bai samun sa. Layin Sara kuma har ta gama ringing ba a ɗauka ba. Can gidan su Khalil kuma, Anty Maryam zaune a ƙasa, wayarta a hannunta ta yi masa ƙuri tana jiran message daga Abdulhakim akan ya sake ta. Saƙo ya shigo wayar, gabanta ne ya buga da ƙarfi don har sai da ta rintse idanu tana addu'a. Da kyar ta iya duba saƙon, sai ta ga ashe daga bank ɗinta ne suna taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta. Wani wawan ajiyar zuciya ta sauke tare da hamdala a bayyane. Daidai nan ya Abdulhakim ya murɗe handle ɗin ƙofar ya shigo. Da wani irin sauri ta miƙe tana kallon sa, gabanta na wani irin bugawa kamar zai faso ƙirjinta ya faɗo. Ya riƙa takowa, ita kuma tana matsawa har suka dangana ga jikin bango. Goshinsa ya haɗe da nata tare da faɗin, "Maryama, tunda na aure ki tsayin shekaru 5 kenan, baki taɓa yi min wani abun da na ji kamar in rabu da ke ba. Ko wani aiki da nake na wahala a wajen aiki, idan na tuna da ke sai in ji farin ciki ya mamaye zuciyata tare da fuskantar abin da nake yi domin in yi in gama in dawo gida na ganki. Kin sani shi aure rai gare shi. Idan lokacin sa yayi, da daɗi da babu daɗi sai an rabu. Kiyi haƙuri Maryam, zan ƙara maimaita miki, baki min komai ba sai alkhairi. Kiyi haƙuri da abin da zai fito daga bakina yanzu." Sai da ya ɗan yi jim yana kallon ta sannan ya haɗe hannu ta biyu tare da faɗin, "Ki yafe min, na sake ki saki ɗaya bar." Bata bari ya kai ƙarshe ba ta fashe da wani irin kuka tare da gitta shi da sauri ta haura sama tare da banko ƙofa. Shi kansa Abdulhakim ɗin wasu zafafan hawaye ne suka karanyo masa daga idanu. Ya rasa wani irin wuta ne yake ta ruruwa a zuciyarsa. Haka nan ya dinga jin zafi da raɗaɗi. Can kuma yana son jin shi kawai aure ne ya haƙura da shi. Kamar ana ingiza shi ya ji domin ya zo ya saki matarsa da kullum burinta ta kyautata masa. Aina'u bata koma ɗakin Hajiya ba saboda ƙira'ar da ke tashi. Sai ta koma can baya ta inda ba za ta ji sautin karatun ba, ta zauna tana mai jin zafin furucin Nafisa. Sai na ɗanɗana maki azababbiyar mutuwa in dai ni ƴar Elizabeth da Nuhu ce. Ta faɗi maganar tana sakin ƙwafa. A ɗakin Hajiya kuwa Sara tayi ta kuka kamar za ta mutu. Bata soma jin salama a ranta ba sai da aka kunna ƙira'ar nan. Zuwa anjima sai ga Khalil ya shigo ɗaki. Shi bai ma ta ɗauka za ta iya zuwa nan ɗin ba. Sai da ya shiga ɗakin ta ya taras bata nan sannan ya dawo nan. Ya ƙarin haƙuri Nafisa? Luhu-luhun idanunta ta ɗago tare da faɗin, "Alhamdulillah." Kallon Sara Khalil yayi tare da faɗin, "Bayin taso mu tafi, yamma na yi." "Ina za ku?" Hajiya ta tambaya. "Asibiti nake so mu je na duba ta." Gyaɗa kai Hajiya ta yi tare da faɗin, "Allah ya ƙara sauƙi, sai kun dawo." Da amin Khalil ya amsa, ita kuma Sara ta miƙe ta fito ya bi bayanta. Abin da ya matuƙar bashi mamaki shine lokacin da take cikin ɗakin Hajiya babu wannan warin da take yi ko kaɗan. Amma tana fitowa warin ya dawo. Bai ce komai ba har suka isa ɗaki. Kallon ta ya tare da faɗin, "Za a canza pampers ɗin ne?" Girgiza kai ta yi, sai ya nufi wardrobe ya ɗauko hijab ɗin ya saka mata sannan suka fito. A cikin mota ma karatun ya kunna yana kallon Sara yadda ta kwantar da kanta jikin kujera tare da lumshe idanu. Suna isa ya shiga da ita lab ya ɗibi jininta ya ba da a yi gwaje-gwaje sannan suka fito suka nufi x-ray room. Nan ma sai da ya examining vagina ɗinta sosai. Kusan test kala 10 aka yi mata. Ba su suka dawo gida ba sai past 10. Wasu tests ɗin sun fito a ranar, wasu kuma sai bayan 8 days za su fito. Wanda suka fito a ranar guda huɗu ne kuma gaba ɗayansu komai normal. Guda ɗaya ne ma an ɗan ga yeast infection kaɗan, shi ma kuma na ciki ne. Bebin cikinta lafiya ƙalau. Suna dawowa gida ya sake mata wanka ya canza mata pampers ɗin. Ta yi sallar isha'i sannan suka ci abinci da ya saya a hanya. Yana son faɗa mata ɗan wajen Na'ima ya rasu, amma bai son hankalinta ya tashi dan sun yi waya da Baba daga baya kuma ya faɗa wa baban bata da lafiya, sai dai bai faɗa masa asalin ciwon ba. Baban ya ce masa ba sai ta zo ba, ta yi zamanta kawai zai faɗa musu bata da lafiya.
Haka suka kwanta ba tare da ya faɗa mata ba. Bai ji ƙyamarta ba, yanda suka saba kwana haka suka kwanta, kwance a jikin ƙirjinsa. Cikin dare ya ji sa sharƙaf, cikin sauri ya tashi ya kunna bedside lamp. Cike da mamaki yake kallon uban fitsarin da Sara ta lafta duk da pampers ɗin jikinta, ga kuma tsutsotsin nan sun fara fitowa. Tagumi ya zuba yana kallon ta tana bacci peacefully, bata ma san me ke faruwa ba. Hawaye ne suka gangaro masa na tausayinta. Ya jima yana kallon ta kamin ya sauka daga kan gadon ya cire boxer ɗin jikinsa don ya jiƙe sharƙaf. Bayi ya shiga ya wanke jikinsa, sannan ya dawo ya soma tashin ta a hankali. Miƙa ta soma yi, sai ji tayi hannunta ya sauka akan lema. Da sauri ta ware idanunta tare da tashi zaune tana mai faɗin, "Happiness, fitsarin kwance na yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku." Tausayi ta bashi sosai, sai kawai ya sunkuce ta ya kai ta bayin ya ajiye a tub. Sannan ya fito ya kwashi zanin gadon ya kai bayin tare da ɗauko wani ƙaramin towel da ruwa da liquid soap ya goge katifar sosai, sannan ya saki fanka tare da kwasar zanin gadon ya shiga da shi bayin ya zuba a bucket, sannan ya isa gare ta. Babu abin da take tunda ya ajiye ta sai kuka. Wallahi tallahi zaki ɓata min rai Sara. Haba, baki san kukanki na ɗaga min hankali ba? Yana gama faɗin haka ya shiga cire kayan da ke jikinta. Sosai ya ji tsoro lokacin da ya cire pampers ɗin jikinta, gaba ɗaya wannan jajayen mitsi-mitsin tsutsotsin sun kuma canza colour. Wasu sun yi green, wasu yellow yellow, wasu kuma farare. Bai bari ta gani ba ya ajiye pampers ɗin, sannan ya sa wasu ruwa ya shiga cuɗa jikinta. Sai da ya gama mata wankan sannan ya dawo da ita ɗakin ya ajiye ta akan gado. Inda babu lema ya saka mata wani pampers ɗin tare da kayan bacci, sannan ya mayar da ita ɗakinsa. Ya rufe ta da bargo ya dawo nata ɗakin ya wanke kayan tsaf. Sannan ya koma ɗakinsa ya kwanta tare da jawo ta jikinsa. Aina'u da ke ɗakin can side ɗin Hajiya tana kallon komai ta tsakiyar tafin hannunta. Bata san lokacin da ta jefi mirror da wayarta da ke gefensa ba. Sai ji kashi ƙaran fashin glass. Tafin hannunta ta matsa da ƙarfi, wannan karon Ƙafulafu bai bayyana ba, wannan mummunar halittar ne ya bayyana tare da faɗin, "Kina da wutar ciki Aina'u. Duk abin da muka ce za mu yi, za mu yi shi. Shin ba mu cika miki biyu daga ciki ba ne? Rabo ya mutu, Abdulhakim ya saki Maryam. Yanzu saura warin da za a tura wa Khalil. Korar Abdulhakim daga aiki, mutuwar Nafisa da kuma mantar da LTD Abdallah da Muhammad Kabiru cewar suna da uwa da ƴan uwa a Kaduna. Kar ki ƙara neman mu akan wannan buƙatar, sai dai idan wata buƙatar gare ki." Yana gama faɗin haka ya ɓace.